Duk sanatocin nan na Najeriya ma in ma jama'u ba na jihar Kano ba wanda ya fi Sanata Rufa'i Sani Hanga mahassada da 'yan adawa bisa ƙoƙari da ya a budget. Yana cikin principal officer na Najeriya wanda duk abin da za a yi. Yanzu lokacin da muka ba mata 15,000 kwanan nan, 15,000 muka ba mata jari. Babu wannan kacici kacici da ake na bige ba, ka ba da lambar wayarka. Idan ni fa na kira lambar fa bata shiga ba. Mu kuwa matan muka tara guda 15,000 muka ba su jari, wasu 50,000, wasu 25,000, wasu 20,000. Wannan kuɗi ya zagaya masu sana'o'i mata. Kamar yanzu Barau Jibrin mun yadda yana ƙoƙari, shekarar nawa a gurin Sanata Rufa'i Sani Hanga, ƙwarewarsa ce da cancantarsa ta da shi kujera. Shekara 16 fa baya gurin, amma fa yana zuwa yana cikin mutum 10 na majalisa. Kuma wannan abubuwan da sanata ya sa a bajet, duk da dai na ji wannan ɗan hassada ya je Garin Malam yana hanya suke so. To mutanen Garin Malam muna gode musu. Kaji mutanen Garin Malam da kansu ma sun fito suna godiya da Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa tallafa musu da magani da
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, mu wannan shekarar ta zo mana da alkhairai waɗanda hannu ma ba zai iya lissafa su ba. Tun daga ofis da zaɓaɓɓen sanata na Kano ta Tsakiya ya buɗe, wanda ba kowane sanata ba ne ya taɓa buɗewa arewacin Najeriya ko ma in ce a faɗin Najeriya, ma'ana constituency office wanda kowa zai iya zuwa ya kai ƙorafinsa in dai ɗan Kano ta Tsakiya ne. Wannan abin alheri ne na ɗaya.
Wai wasu suna cewa sai da tafiya ta yi nisa watakil wani daga gefe guda an ga yana ta fito da wasu abubuwa, shi yasa kuma yanzu kuka fito da wannan ofis, amma tun da farko ba ku yi wani abin a zo a gani ba.
To ai ka ba so samun ma inda yake min ƙaiƙayi, wai ciwo ya ji dare ya tashi. To ai shi sanata tun kafin ya shiga ofis ya fara ayyukan alheri. Da farko sanata tun da aka ba shi takara akwai banɗaki da ya gina a nan Fage Mukutariya da kuma gyaran makarantar da aka yi. Sannan akwai mutane 5,000 da 10,000 da muka ba magani a nan Gwammaja Layin Falaki. Sannan akwai mata da sanata ya koya wanki tun kan ya shiga ofis. Shigarsa ofis da wuya ba da wuya sanata aka fara ƙara kuɗin makaranta yayi yawa. Shine mutum na farko a cikin sanatocin Najeriya da ya bi yara guda 200 ya biya musu full kuɗin makaranta na BUK. Wannan abin aika ba sanata ne, ba a fa biya su ko sisi ba. Eh, wannan bail out ya ciwo a banki ya biya wannan. Ka duba fa tun da ya biya wannan kuɗin, 'yan majalisu da gwamnatocin jihohi suka yi koyi da shi, suka ci gaba da biya yara wannan kuɗin. Sannan kuma ya yi alkawarin za a bi medical up to 15 local government. Yanzu lokacin ma da muka je Garin Malam muka ba da magani, shi wannan ɗan hassadar da kake faɗi, ai yaron wani mutum ne daga zaure wanda muka kada shi tun a gaban matarsa muka kada shi, wanda aikin da sanata ya a unguwar shi wannan faɗaɗɗen ɗan takarar sanata tun waccan tenuwar sanata sai da ya aikin naira miliyan biliyan 700 a Gayawa, aikin zaizayar ƙasa.
To amma wasu suna cewa ba sa gani a social media irin waɗannan ayyuka da ka zayyano suna kara kaina, ko kuna da ƙarancin abubuwa wanda suka shafi social media ne misali?
Ba fa gani ba ne ba sa yi. Ka san sanata, duk sanatocin nan na Najeriya ma in ma jama'u ba na jihar Kano ba wanda ya fi Sanata Rufa'i Sani Hanga mahassada da 'yan adawa bisa ƙoƙari da ya a budget. Yana cikin principal officer na Najeriya wanda duk abin da za a yi. Yanzu lokacin da muka ba mata 15,000 kwanan nan, 15,000 muka ba mata jari. Babu wannan kacici kacici da ake na bige ba, ka ba da lambar wayarka. Idan ni fa na kira lambar fa bata shiga ba. Mu kuwa matan muka tara guda 15,000 muka ba su jari, wasu 50,000, wasu 25,000, wasu 20,000. Wannan kuɗi ya zagaya masu sana'o'i mata, mata iyayenmu. Saboda sanata bayan ya taɓa matasa ya taɓa mata, kuma yanzu ma alhamdulillah sanata ya ƙara taɓa matasa.
Amma an ce wai sai da kuka ji kiraye-kiraye ya yi yawa sannan ma har wannan ofis kuka buɗe shi.
Ai da kana bin kafofin yaɗa labarai kullum duk satin duniya za ka ji ni muna faɗa alheran sanata. Sannan fa ibtila'i ne ya same shi na rashin lafiya, kuma shi Allah shi yake ba da lafiya ga wanda ya so, ba dan ya fi kowa ba, kuma shi zai ɗora ma rashin lafiya. Kuma muna roƙonsa Allah ya inganta lafiya Sanata Rufa'i Sani. Sannan wannan abin jin daɗi da sanata ya, akwai mara lafiya a Kumbotso wanda muka kai shi orthopedic, aka biya mai sama da 500,000, yana nan ana ba shi magani. Akwai medical outreach da muke yi, mun je Minjibir muna ba da magani, marasa lafiya suna ansa. Suka ce suna da matsalar borehole, nan take aka yi wa sanata a nan garin Yarana, muka yi a mazaɓan Minjibir. Sannan akwai mutum 200 fa da sanata ya ɗiba presently, za a nema musu admission ND da pre-ND, kuma a biya musu kuɗin makaranta. Duk a fa ba a yin.
Amma wasu wai suna zargin cewar duk waɗannan abubuwa da su sanatoci suke yi na empowerment, wai abu ne wanda dama akwai shi, wanda daga sama gwamnatin tarayya ta fitar domin rage wa al'umma raɗaɗi.
A ga mahassada. Wannan fahimtar su ne. Ai budget sai an yi passing ɗin budget shine za ka san me aka sa a budget. Wancan budget ɗin fa ba sanata ba ne, tsohon gwamna mai rawani shi ya wannan, kuma sanata ya ban mai gine-gine ne ya sa a wannan makaranta, a wannan asibiti na Malam Aminu, kuma sanata ban me ya ƙarasa. Kamar yanzu Barau Jibrin, mun yadda yana ƙoƙari, shekarar sa nawa a gurin sanata fa Rufa'i Sani Hanga ƙwarewarsa ce da cancantarsa ta da shi kujera. Shekara 16 fa baya gurin, amma fa yana zuwa yana cikin mutum 10 na majalisa. Kuma wannan abubuwan da sanata ya sa a budget, duk da dai na ji wannan ɗan hassada ya je Garin Malam yana hanya suke so. To mutanen Garin Malam muna gode musu. Kaji mutanen Garin Malam da kansu ma sun fito suna godiya da Sanata Rufa'i Sani Hanga bisa tallafa musu da magani da akwai fa wanda baya tafiya a Garin Malam, amma wannan maganin Allah ya taimaka gashi yanzu yana taka, sunan shi ma Hanga a Garin Malam. Kuma akwai aiki titi da ya fito daga Madu Fura har Garin Malam, sanata ya sa shi a budget. Akwai titi da ya fito daga Ungwaggo zuwa Minjibir, sanata ya sa shi a budget. Duk da dai suna amfani da wata santa, wacce santan nan mun fahimci ana safansarar ɗinta ce don ta soke mu. Shi ya sa sanata ma mu gode masa wannan makaranta da ya ƙirƙiro a ƙaramar hukumar Dala ta koya sana'o'i, nan ba da daɗewa ba za a zo a buɗe ta. Muna addu'a Allah ya inganta masa lafiya.
Ana ganin cewar akwai barazana musamman a shekarar 2027, duba da shi wancan tsagi, ana ganin abubuwan da suke yi zai zama muku barazana a wannan lokaci.
Ai ka daina wannan maganar su. To mutanen da shinkafa ce fa ake ba mutum 50 gaba ɗaya da na lissafa, mutum 51 za a ba a shekara, sati 51 ne. Za ka haɗa mutumin da ya ɗauki mata 15,000, in ka lissafa kuɗin ai abin ya wuce tunaninka. Kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga ba sabon yankan rake ba ne. Mutumin shi ya fara koya gyaran waya fa a garin nan. Kuma shi duka local government 15 ba inda sanata a waccan tenure bai yi borehole guda uku. Aka koya matasa sana'o'i. Sannan kuma ina so in sanar ma akwai titi da ya fito daga bypass Tsamiya Babba har zuwa Zakirai, mun sa shi a budget. Sannan shauran abubuwan sai dai jama'a su gani a aikace. Ba sanatan da ya fi sanatan sa aiki a budget. Shi kuma wannan dama mutum ne wanda yake neman abinci, shi fa harkarsa ta neman abinci kenan. Mu kuma 'yan siyasa sana'a ne. Yanzu in ka je kasuwar Dawanau, duk wanda ka tambaya waye Muktar Garba Intini, ni ne sakataren ƙungiyar 'ya'yan zogale ta kasuwar Dawanau ta West Africa, kuma sana'a miki. Amma kai da yankan mukulli yake, yankan madubi yake, ya daina ya samu gara, wankarsa kawai yake. Yanzu jiya ma na ji shi yana cewa ba za ai ba wanda ya hana ka faɗa albarkacin bakinka, kana da right, amma kar ka karya doka da oda. Kana karya wallahi doka sai ta yi aiki a kanka.
Da me Muhammad Garba zai rufe?
To a madadina ni Muktar Garba Intini muna addu'a Allah Ubangiji ya inganta lafiyar Sanata Rufa'i Sani Hanga, jagoran mu shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, Allah Ubangiji ya ida nufi 2027, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma muna gode ma bisa biyan 'yan fansho da biyan albashi da daina yanke albashi da kuma wannan katafaruwan makarantu da za a gina a zon ɗinmu guda uku, aka ware naira biliyan 8. To mai girma gwamna fa sai ana bibiya, tunda a gwamnatin nan ma fa akwai waɗanda suke mata yankan baya kuma suna ciki. Dan haka ina kira ga mai girma gwamna a zuba ido kamar yadda na san shi da amana, kuma muna addu'a Allah ya riƙo da hannunsa. Kai kuma Gawuna mu roƙa maka Allah Ubangiji ya sa amma ambasada a Sudan.